Rage masa lokaci za mu da yake an fi tambaya a cikin sa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina nabiyina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi. Alhamdulillah, karatun mu na hadisi a wancan satin mun shigo sabon littafi, Kitabul Buyu. Mala ya shiga littafin ciniki. Mun shiga kamar yadda na faɗa a wancan satin, kai ka ce kamar an raba littafin biyu ne, shi na Bulugul Maram an gama kisimi na ibadat, za a shiga kuma kisimi na mu'amalat. Ta ya shiga babin biyu'a, na gaya mana me biyu'a a shar'an, islahan, lugatan waslahan ko. A hadisi na farko da muka yi ya ce mana babin sharaɗai na ciniki da kuma abin da aka hana a yi cinikinsa. Shine ya ce mun hadisi na farko shine hadisin Rifa'ata bin Rafi'in, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani tsururi ne, ma'ana tsururi wani kamar ciniki ne yafi kowanne tsarki, yafi kowanne inganci. Manzo Allah ya ce mutum yayi aiki da hannunsa shi yafi komai tsarki da inganci, ko kuma dukkan wani siye da siyarwa wanda yake kubutacce daga barin ba a yi masa algus ba, ba a yi masa gishu ba, wannan shi yafi komai. Na yi bayani daidai gwargwaro wancan satin. Ciniki ma aiki na hannu malamai sun taɓa, wasu sun ce noma ne, wasu sun ce jihadi, kamar da duk na yi bayani wancan satin. Wasu kuma ce duk abin da mutum zai yi ma na hannunsa ba lallai sai noma ba, kamar masu ɗinkin hannu, masu shara ko masu kwasar najasa ko masu shara, duk dai abin da mutum da guminsa zai yi aiki da hannu, to wannan aiki, wannan abin ya fi kowane irin ciniki, ma'ana ya fi kowanne tsarki, in ji manzo Allah. Ko kuma a cinikin da aka yi na siye da siyarwa ba a yi gishu a ciki ba, ba a yaudara ba, ba a yi ƙarya ba, ba a cuci wanda aka siyarwa ba, ko ba a cuci wanda shi kuma ya siyar ba, to wannan ma shi ma yana daga cikin mafi kyau, mafi halaccin ciniki. Hadisi na biyu da muka shine hadisin Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a shekarar buɗin Makka, a Makka, yana cewa Allah ya haramta muku cinikin jaki, Allah ya haramta muku kuma cinikin mushe, Allah ya haramta muku cinikin alhanzir, haka nan da gumaka. Aka ce ya Rasulullahi ba mu labari, to wannan mushen da aka hana mu, to in muka cire kitsen mushen fa, domin muna amfani da shi muna shafe bayan jirgin ruwa, muna kuma shashafa wa fatocinmu wannan wato kitsen na wannan mushen nan, sai mu ɗauki kitsen nan mai amfani da shi, kuma haka nan wasu mutane suna kunna fitila da wannan kitsen na mushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, ba za ku yi hakan ba, ko hakan ma ba za a yi ba, huwa haramun, shi haramun ne. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan da suka faɗa wannan, sai manzo Allah ya ce Allah ya la'anci Yahudawa da Allah ya haramta musu wato naman wasu dabbobi, an haramta musu, sai suka ɗauki kitsen nan na wannan dabbobin da aka haramta musu suka gyara shi, suka sai da shi, suka dinga cin kuɗin. Manzo Allah la'antar nasu nan da ya nuna abin da suka yi haramun ne. To ina ganin hadisan da muka yi guda biyu kenan wancan satin, da yake ƙurin lokaci ko hadisi ɗaya za mu yi wannan karatun mu na yau. Malam ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza ikhtalafa al-mutabayyi'ani wa laysa bainahuma bayyinatun fal qawlu ma yaqulu rabbu silati aw yatatarakani, rawahu al-khamsatu wa sahahu al-hakim. An kaɓa daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud yana daga cikin manyan sahabban manzo Allah, mun sha yin tarjuma sa a nan. Abdullahi bin Mas'ud kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka shiga musulunci tun farkon lamari, domin yana faɗa yana cewa na san lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ni da mutum biyar mu kaɗai muke bauta Allah a bayan ƙasa. Kaga mutum biyar ne kawai suka riga shiga musulunci, mutum huɗu ma zaka ce, domin yana faɗa har da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu shi da mu kaɗai muke bauta Allah a bayan ƙasa, Abdullahi bin Mas'ud. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana daga cikin darajojinsa, manzo Allah yana cewa wanda yake so ya ji Qur'ani kamar ran da Allah ya saukar da shi, ko kuma kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya karɓe shi daga bakin Ibn Ummu Abdin, shine Abdullahi bin Mas'ud. To Abdullahi bin Mas'ud kuma wata ka'ida ta malaman hadisi, duk inda ka ji malaman hadisi sun ce an Abdullahi kawai, sun yi shiru ba su ce Ibn Zubair ko Ibn Abbas ko Ibn Amr bin al-As, to ana nufin Abdullahi bin Mas'ud shi ake nufi saboda girmansa. Kuma mutum ne ba fari ba ne shi, yana da baki-baki tare da shi, kuma gajere ne, kafafuwansa haka suna da kauri. Wata ran ya hau bishiya, manzo Allah ya ce ɗauko masa aswaki, shine yake riƙe aswakin Annabi. Din da manzo Allah za shi aswakin sa, Abdullahi bin Mas'ud za a ba ya riƙe shi. Manzo Allah komai nasa akwai mai rikewa, ko mai riƙe butarsa, ko mai riƙe takalmansa, ko mai riƙe. Abdullahi bin Mas'ud shi ke riƙe aswakin Annabi. Manzo Allah ya ce ya hau bishiya ya ɗauko aswaki, ya hau yana taka bishiyar, kafarsa sai ta bullo, sahabbai sai suka ringa wasu suna dariya daga baya, Annabi ya ji su sai ce kafar Abdullahi bin Mas'ud ke dariya, ya ce wallahi da za a ɗauki kafarsa a auna da dutsen Uhud, ta fi dutsen Uhud a wurin Allah.
Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ito shi ya ruwaito wannan hadisin. Kala yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa idza ikhtalafa almutabayi'ani, idan masu ciniki biyu, mai siye da mai siyarwa, suka samu wani saɓani, aka samu rigima tsakaninsu, walaysa bainahuma bayyinatun, babu wani shaida tsakaninsu, an samu wani hautsini ko akan cinikin abin, ko akan kuɗin abin, ko akan wani abu dai, ko kamar ya ce na siyan maka 1000, kai kuma ka shi, suna rigima, na siyan maka 1000 ya hana ni 1000 na ya ce sai 900. Shi mai abin ya ce a ni 1000 na siyan maka, shi kuma sai ya ce a 900 muka yi. To kuma ba wani shaida wanda zai zo ya ce a ina nan a gabana aka yi, mai siyarwa ne da gaskiya ko mara siyarwa ne, ko kuma mai siye ne yake da gaskiya. To idan babu wannan, manzo Allah ya ce fal qawlu ma yaqulu rabbu silati. To a nan za a karɓi maganar mai kayan, za a karɓa ba wanda yake siye ba. Mai kaya shi za a fi karkata wajensa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw ya tatarakani, ma'ana idan ikhtalafa, aw idan, ko kuma idan ya tatarakani, ma'ana ina nufin a nan idan suka samu saɓani, masu ciniki biyu suka samu saɓani, ko kuma a'a suka zo suka ga cewa cinikin nan a bata shi kawai, a bar cinikin nan, an fasa cinikin nan, ba za a yi ba, dawo min da kayana in baka kuɗinka. To idan ya zo wajen dawo da kuɗin ko kuma dawo da kayan aka samu wata matsala, shi misali ya si kayansa 10,000, aka zo aka rigima, ya ce kawai na fasa siyan wannan abin, mu bar cinikin, to ba ni kayana, ungo kuɗinka. Shi ya tashi dawo da kuɗin sai ya dawo da 9,000, ya ce 9,000 ka siya. Shi kuma mai siyan ya dawo da kayan ya ce a ai 10,000 na siya. To a nan aka zo an rasa shaida, to fal qawlu qawlu rabbus silati, mai kayan shi za a karɓi maganarsa. Wannan manzo Allah ne faɗa. Ko kuma shi ya tashi dawo mar da kayan, ba a wajen kuɗin aka samu matsala ba, a shi ya dawo mar da kuɗinsa 9,000 ko 10,000 yadda ka siya, amma shi wasu kwanuka ne misali guda 15 masala misali nake, sai ya dawo da guda 14, shi a kayana guda 15 ne ba 14 ba. To in aka zo ba shaida aka rasa ya zai, to manzo Allah ya ce magana ta mai kaya ce ba ta wanda ya siya ba. Dole in mai kaya ce ga kayansa, to za a sa ya je sai ya nemo din da ɗayan nan take ya kawo masa kayansa. Eh, magar ko da ƙarya ba, ai ma'ana ƙarya yake shine a nan aka samu sabanin mushaidai. Zan zo kan wannan magana. Shine a nan mushaidai suka ce to idan an kai an kawo ya zamana wancan, sai suka ce wancan na farko ya fita kiliya kawai, in dai ba wani maganar wani abu, ba zancen rantsewa. Misali ya si kayansa 10,000, ya ba shi kayan, mai siyan mai kayan ya kawo kaya ya ce ga kayanka sun cika, shi kuma mai kayan ya ba shi kuɗinsa, sai shi kuma ya ce a kuɗinsa ba su cika ba, ai 11,000 ne. To a nan mai magana mai kayan za a karɓi maganarsa ba wannan ba, ba tare da wani neman ya wani rantse ba. Wannan haka yake mu a mazhabar Imam Malik. Amma a mazhabar Imam Abu Hanifa ya ce a sai an sa mai kayan ya rantse, tunda ba wani tunani a nan, duk da kauli kauli mishi saboda a nan ƙarya ta ishigowa kamar yadda ka faɗa. Akwai wajen mu a mai kaya ba wani rantsuwa a wurinsa, sai in mai siye ne aka samu matsala a wurinsa shine zai rantse. Amma shi a wajen Abu Hanifa da wannan mai kaya da wancan duk kowanne akwai kuma abin da ya dogara da shi. Kamar da nake yawan gaya mana, duk inda ka ji mujtahidai sun samu saɓani a wani abu, kana ganin hadisi gashi karar abin da annabi ya ce, ka ji wani mujtahidi ya ce kaza, ka ringa tunanin a to ai ga annabi ya faɗa nan, ai shi ma ba da kaya kawo fahimtar sa akan maganar hadisin annabi ba, a ya dogara da wani hadisin ne ko da wata ayar. Wanda wannan tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai duk ana haka, kaga an samu saɓani tsakanin wannan sahabin da wannan sahabin, wannan ga abin da ya riko, wannan ga abin da ya riko. Ko wancan satin ba na yi mana misali ba, sahabbai guda biyu sun tafi sun je sun yi sallah, ai sun rasa ruwa, suka yi taimama suka yi sallah, sun taho kuma lokaci bai fita ba suka samu ruwa, ɗaya ya sake yin alula ya sake sallah, ko ɗayan kuma bai sake ba, suka zo manzo Allah duk ya datar da su, ya ce kai ka dace da sunna, kai kuma kana da lada guda biyu. Ka kowanne akwai abin da ya dogara. To shi sa shi kowanne a cikin buce dai duk wanda ya tafi akan wata mas'ala, akan wani abu, to ba da ka ya tafi akan wannan ba, duba da wasu hadisai ne ko da wasu ayoyi ya tafi akan wannan. Duba da lokaci awa ɗaya ake yin karatun, za mu tsaya wannan hadisin. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Na'am. Na'am.
Wannan satin na ji wata fatawa nake so in ƙara tabbatar da inganci.
Na'am. Na'am.
A tun da aka yi babin ciniki.
Na'am.
Wani malami yana bayani.
Na'am.
Cewar ba daidai ba ne idan ka ba wani jari ya juya.
Na'am.
Ka ce in an samu riba.
Na'am.
Dukiya ta ɗau ɗaya.
Na'am.
Shi ya ɗau ɗaya, kai ka ɗau ɗaya.
Na'am.
Ya ce abin da shari'a ta yarda da shi, sai dai ku raba ribar daidai da daidai.
Na'am.
Ya ce hujja a nan.
Na'am.
Babu wani abu da za a kwatanta shi da ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Na'am.
Da lafiyarsa da ije yi wahala.
Na'am.
A Ya maka da dukiyarka cikin amana.
Na'am.
Har izo da wani abu.
Na'am.
Ce abin da shari'a ta ce.
Na'am.
Duk ribar da aka samu.
Na'am.
Sai dai a raba ta daidai.
Na'am.
Ya ɗau rabi, ka ɗau rabi.
Na'am.
Babu zancen dukiya ta ɗau ɗaya, mai kuɗi ya ɗau ɗaya, wanda ya juya ta ya ɗau ɗaya.
Na'am.
To sai na ga saɓanin al'umma da duk haka ake.
Na'am.
To amma sai nace zan kawo abin makaranta.
Na'am.
Domin in ƙara samun nutsuwa akan wannan matsala.
Na'am. To gaskiya ni ma a iya sani na ɗan ƙanƙanin sanin nan nawa ban san inda shari'a da dai daɗi da ya ce ga inda shari'a ta ce hakan. To bai faɗa ba, ba inda shari'a ta ce dan kai da kuɗinka kun yi yarjejeniya da wanda zai juya kuɗin, za a juya kuɗi, abinda aka samu za a kasa kashi uku, a ɗau ɗaya a ba dukiya ɗaya, ka ɗau ɗaya, ya ɗau ɗaya. Ba inda shari'a ta ce sai an raba biyu an ba shi rabi ka ɗau rabi. Idan ma yarjejeniya kuka yi, za mu zo ai yanzu muna cikin babin ciniki, in yarjejeniya kuka yi ma za a kasa kuɗin 10, kai mai kuɗi ka ɗau tara ya ɗau ɗaya, kuka yadda haka, shari'a ta yadda. Ba inda shari'a ta ce sai an raba biyu, ba ni dai ban sani ba, ban san inda shari'a ta da kyau da ya ce shari'a ga yadda ta ce, ya faɗi inda shari'a ta ce, shine kawai. Na'am.
Akwai mutumin da shi a tafa aka bashi.
Na'am.
Ya sayar, sai mai kayan ya zo karɓar kuɗin. Sai ya rinƙa mun kawo masa kauli da ba'adi, ya yi kuɗin nan ba su kammala ba, kaza kaza kaza. Bayan ya tafi ya juya baya, sai ya nuna mana kan cewa ga kuɗin nan wallahi ba za a bayi ba, an juya an kuma juya sannan a bashi.
Na'am.
To ne me yayi hukuncin wannan?
Haramun ne. Haramun ya ci kuma shi da Allah. Na'am cam. Na'am.
Jinkirta na yi, sai na yi tambaya ce tun ɗazu akan hubbi.
Na'am.
Wai shi hubbin nan ya yake?
Hufi? Yawwa.
Saboda babu shi yanzu.
Eh gaskiya. Na'am.
Nace ina gaba da yi akwai.
Eh za a zo shafa, amma da tunda tambaya ce shi hufi, wato hufi kamar ina takalmin kaboyi, boot. Idan da ana dan kallon talabijin ai akwai kaboyi da suke sa boot wanda yake wuce ƙauri. To shi takalmi ne haka na fata, zunzurutun fata. Fata ce kuma jemammiya kuma mai kauri. Sai ne Laraba suke, munan ba mu da shi ne, amma yanzu ana zo ana akwai shi a Saudiya, duk da su ma yanzu sun yi modernizing ɗinsa. Sun yi modernizing ɗinsa, za ga ya baya wuce idan sawun, sun yi ɗan ƙarami iya nan, duk da akwai na daɗin wanda ya yi, amma shi na da akwai shi za gan shi wanda ya wuce nan idan sawu ya tafi, kuma na fata ne. In ka sa shi kaɗai baka buƙatar sa wani takalmi, shi a matsayin takalmi yake. In ka sa zaka zuge shi ka rufe ya kama ƙafarka saboda tsananin sanyi a lokacin sanyi, shi kuma saboda tsananin zafi, saboda taka jashi da taka ƙasa, to in ka sa shi zaka iya taka ko ina ba zancen zafi. To Laraba suna amfani da shi, shine shari'a ta yi musu ruhusa cewar idan mutum ya sa shi alhalin lokacin da zai sa ya yi alola cikakkiya, da ya alolan nan kuma sannan ya sa, kuma da zai sa ya yi niyyar daman nan gaba zai shafa a kai, to a halin zaman gida ne zai shafa kwana ɗaya da wuni, ba na dare wuni ɗaya cikakke da kwana ɗaya. In kuma a halin tafiya ne zai yi kwana uku yana shafa kai. Wannan shine huffi, shi wannan na fata. Shine za mu ga muna za ga ana yi ana faɗan, in muka zo karatun ma a cikin risala suna faɗa ba za a yi shafa a huffin da fatar da ba a je mai ta ba. In fatar ba a je mai ta ba, ba za a yi shafa ba kai ba. Haka nan jauraba da suke kawowa, wannan shi zai baka kaji irin hukuncin yanzu da ake yi. To in ka fahimci wannan ta mangarin da malamai suke, za ka san ba za a yi shafa akan safa ba. Duk da wasu yanzu suna ganin za a yi shafa akan safa, shikenan su dogara da hujja suka dogara shi, su ba wanda za su ba fatawa, wanda ya ga zai ɗauka ya ɗauka, amma mutum ya zama ala basiratin. Amma wancan hadisi da ya zo an yi shafa akan jauraba bai inganta ba. Wannan magana ce kuma ta haram da halal, ba magana ce ta zancen fada'ilul a'mal ba, bare a ce hadisi ba ifi ma za a yi da shi, wannan sai sahi. Kuma abin da suka manta, kamar yadda abin da malamai suke faɗa cewa ba za a shafa akan safa ba, shi idan shari'a ta kawo ruhusa, ma'ana abu ne da ake yi mai tsauri, shari'a sai ta baku wani sauƙi, to ba za ka yi istinba'i ba a kiyasi a cikin sauƙin nan dan ka fita da hukunci. Shi in dai an ce an yi sauƙi a wani abu, to a iya wannan kawai ake tsayawa. Wannan duk malaman usul sun tafi akan wannan. To saboda haka ba za a yi kiyasi da huffi a shafa akan safa ba. Eh, ba za a yi ba. Ni dai ba zan ba, ba zan kuma ce wani yayi ba. Allah ba zan ba. Kuma wanda zan ce ya shafa akan safa. Eh, saboda zan da abin da zan fara da aka tambaye ni, ina da hujjar Allah ya tsaye da ni, zan iya cewa ga abin da na dogara da shi. Maganganun malamai, ni ba ni ne malamin ba, ni ba.
Ni na gamsu saboda can ofishina duk masu ɗaga wandunan nan ne.
Eh. A subhanallah.
Suka zo da shafa da safar.
To kaga zai fi shafa akai.
Barewa ake ai wani
To kaga yanzu kuma saboda ma inda zaka ga illar wayannan abubuwan yanzu, saboda ba da wannan damar ai shafa akan safar, har an tsallake yanzu akan takalmi ma ake shafa. Na'am alaihi. Alaikum salam.
A nan a hadisi an yi magana mabrur.
Na'am.
Na'am.
An yi magana bai'ul mabrur.
Na'am.
Shin menene ainihin haƙiƙanin bai'ul mabrur?
Na'am.
Domin yanzu kamar kasuwancin mu da muke da shi.
Na'am.
Muna da kasuwancin da ake ba mutum kuɗi ya dinga juyawa yana ba da wani nisabi na wani abu duk wata.
Na'am.
Cikakke.
Na'am.
Miliyan 10 na baka, to ka bani 10 duk wata zan aika ma 500,000.
Na'am.
Bayan wannan kuma akwai wani ciniki da ake yi.
Tambaya biyu kenan.
Eh, yanayin ciniki akwai ciniki na biyu kamar yanzu alal misali.
Na'am.
Inda an ce ba a son algush a cikinsa.
Na'am.
To shi kenan mutum ne ya siyo mota amma fa accident ce.
Na'am.
Saboda haka ya zo ka zo sai take kwaskwari wance ta gyara ta yi mata fenti.
Na'am.
Kai in ka zo za ka sai ta mai kyau, amma in ka hau ɗin
Za ka ji accident ce. Na'am.
Ka san cewa bugaggiya ce.
Accident. Na'am.
To irin ko kuma a'a nono ne.
Na'am.
Mutum mace take sayarwa.
Na'am.
Amma za a tura mai ruwa.
Na'am, na'am, na'am.
To wannan shi ne yaya?
Bai'ul mabrur ne ko mabrur ba ne?
Ne ko kuwa?
Tambaya ta farko, kamar yadda kace meye bai'ul mabrur, wato abin da ake cewa mabrur kubutacce. Kubutacce daga dukkan algush. Wayannan duk da ka jero ba mabrur ba ne. Kwarai kuwa, saboda akwai wani abu a ciki da aka ɓoye kuma ba mabrur ba ne. Yanda zai zama mabrur, shi bai'ul mabrur wannan shine wanda ya kuɓuta daga kowane abu. Shine bai'ul mabrur. Bai wanda kaga bara'a, ai bara'a kuɓuta kenan. A ce wane ya bara'a daga wane, ai shine to bai'ul mabrur. Shi za ka ji ana ce Allah ya ba mu hajjin mabrur. Haji makubuci daga dukkan wani abu da Allah ya ce kar a yi zamana ba mu yi ba. To wannan shi ake cewa bai'ul mabrur. Shine ciniki makubuci. Sannan duk cinikin da mutum zai ɗauki miliyan 10 ya baka, duk wata zaka bashi 100,000, bai halatta ba. Ai ba a faɗan ainihin abin da za a bayar, saboda ba mutum ai ba shine wanda yake kawo ribar ya san lallai za a samu wannan riba ko ba za a samu ba, saboda Allah ya iya bayarwa ribar ta fa haka, zai iya bayarwa kuma ta ƙasar haka. Amma mutukar aka yanke abin da za a bayar, to riba ta shiga ciki ma. Ba a yanke abin da za a bayar. In dai aka yanke ga miliyan 10 amma duk wata zan baka 100,000, wannan ya haramta. Sai dai ga miliyan 10 duk wata za mu yi lissafi abin da ya samu a bayar, abin da ba a samu ba ba a samu ba, in ba an asara a faɗa.
Wancan ko ba.
Wancan kuma na uku da kai magana, mutum ya so mota accident ya zo ya gyara ta ya sayarwa da mutum, sai mutum ya hau accident, shine ba bai'ul mabrur ba. Idan ana so ya zama mabrur, to ya kawo motarsa ya gyara ta komai, ka zo siya, ya motar nan kaza ce kaza ce wala, amma accident na suwo ta da tana da kaza, ta lotse a waje kaza, ta yi kaza, ne mata kaza, na gyara, to wannan bai'ul mabrur. Ka sani in za ka siya ka siya, in ba za ka siya ba shikenan. To balantana ma kuma nono a zuba ma ruwa, wannan shi yafi komai ba, wannan ha'inci ma kenan. Wata mata zamanin sai na Umaru, ayan yaka sai na Umaru cikin dare baya bacci, yana zuwa yana lallika gidaje yana san me suke yi. Sai na Umaru sai da suka yi saboda ciwon kai, bismillah ma yasa aka yi masa lada ta daura saboda baya bacci da dare. Yace ya za in bacci, Allah ya bani al'umma, duk wanda ya wani ba a cikin dare ni Allah zai tambaya. To yana bi yana bi yana bi, ya je wani gida, abin da ka kawo na tuna kisa wani abin da ka faɗa, sai ya ji wata mace ta zo gidan tana magana cewa ke ɗauko nonon nan, tace da ita ɗauko nonon nan, dare yayi yanzu mu saboda kafin safiya mu ɗan ƙara min ruwa kafin gari yayi sha, saboda kar wakilan Amirul Muminina su zo su gani, mu ƙara min ruwa da gobe za mu je mu sai da shi da riba. Ta ce to baba, yanzu Amirul Muminina baya ganin ki, Allah baya ganin ki. Wannan shi yasa sai na mara yayi wa gidan shaida, sai da yasa ɗansa ya aure gidan ita wannan yarinya, saboda ya san za a samu zuriya ɗayi ba a wannan da tana tsoron Allah. To kaga wannan to shine, to wannan bai'ul mabrur kenan a nan takeice da wannan. In ba wata tambaya na amma Bashir.
Sai dai wanda ya zo masallacin Juma'a da wuri kamar ƙarfe 12.
Na'am.
Kuma ina ta ibada har liman ya shigo.
Na'am.
Sai larura ta lalacewa alwala ta kama shi.
Na'am.
Da ya fita ya je alwala ya zo ya dawo, wannan juma'ar ya same ta cikakkiya ko dai saboda wannan larurar ta
Irin wacce shari'a wacce manzo Allah ya faɗa ya samu. In dai larurar ce ta same shi ya tashi ya je alula, sharaɗin tafiya alular da yau alula idan bai magana da kowa ba. Eh ƙwarai, in ya magana da wani shikenan, wanda koma yana zaune bai fita bai magana da wani ba shi da wannan. Kwarai kuwa, idza qulta li sahibika uskut faqad lagauta. Amin ya hadisin. In kace da dan uwanka ba yana magana kai lagau, to balance shi ya fita zai je alula, in yayi magana ko yayi wani abin da yayi lagau, yayi lagau bai da wannan. Amma bai bayyana da wannan ladan juma'a. Na.
Misali, magana ta lalura ce kamar neman ruwa ko wani abu makamantan.
A afuwa. A zai iya neman ruwan bai magana ba. Eh, zai iya ishara ruwa yake so na alwala. Ƙwarai kuwa. Na'am malam zuwa.
Game da kamar
Na.
Da ya leƙa gida ya ga ita yarinya ita ce mai tarbiyya, mahaifiyar kuwa tana da matsalar tarbiyya.
Eh. Haka yake.
Yanzu misali kamar wajen neman aure ne, sai ya zamana ya ita kuma ta fi uwa nagarta.
Na.
Ita ma ana tunanin za a samu wannan kyakkyawan nasaba a ciki.
Eh, ƙwarai da gaske. Sai uwar ba. Ai shi ma wannan yar ce tafi uwar. Kaga shi sa yar ya nema. Ai uwar ce tace ɗauko mu ƙara, yar ce tace ai Allah yana ganin ki, kaga yar ce tafi. To bare a ce inda uwar ce take da wannan nagarta, ita kuma duk zai bi, duk ƴaƴan ma zai bi su.
A ce ba za a ce sanadiyar ita ƴar ta sha nonon uwar
Ta samu waccan ba, ai gashi ta sha nonon amma ta ji tsoron Allah. Ai abu ne a bayyane. Yawa bai buya ba ai. Gashi duk ta sha nonon ta ji tsoron Allah. Kaga abu ne a bayyane. Shi sa ai ta an ce daga wannan ne ma aka samu Umar bin Abdul Aziz, jikan sai na Umar.
Ba za ta haifo irin uwarta ba.
A wannan kuma Allah ne ya sani. Ni ban sani ba. Ko da na'am, amma dai al-irqu dassasun.
Zancen kasuwanci da kai magana, yanzu idan mutum ya sai abu ya tura kuɗi irin wanda ake cewa kamar wata jiha, shi ya tura wanda ya sai abu kuɗi wajen shi, kuma an sa abun a mota sai aka samu matsala, abun ko ya lalace ko wata matsala, to a cikin su waye zai ɗauki?
Shi sa dama aka ce ka ai bai ulgarar ai. Kai ya tura kuɗi sai abin ya zo, sai dai an yi yarjejeniya ne dama. Ka yadda a sawo, ya yadda. Don ya yadda duk abin da ya faɗa na wanda ya siya ne. Na'am.
Ciniki ne irin wanda yake magana wanda
Na ji na fahimta. Shi ne amsar da na bayar.
bai san ni ba, ban san shi ba, domin tura kayan kuɗin ba su zo hannuna ba.
A to ai kaga wannan wani abu ne daban. Bai ulgarar kenan. Na har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai ulgarari. Manzo Allah ya hana cinikin garari. Shine ga kifi a ruwa. To ko haka in kai yadda kaga dama ruwanka ta da shari'a ga abin da ta ce. Allah ya tsare mu, amin. Allah ya riko da hannayenmu. A fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kansa ake.
Eh to na'am.
A kansa ake.
A kansa ake ko? To Allah ya kiyaye mu. A yanzu dama ai lamari ya lalace, tsoron Allah ne ya yawa kuma kowa kuɗin kawai ake so. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Hadiya salatu wassalamu. Bismillah sharif. Amin.